Mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.
Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Gidanmu. Imran bai damu da yanayin kallon da ilahirin falon suke bin shi da shi ba, banda Yusuf da Abba da Sumunari waɗanda suka san shi suka san zai iya aikata abin da ya fi haka. Mami Asma'u cikin mamaki da al'ajabi ta juya tana kallon Baffa Kabiru. Bata samu bakin magana ba, Imran ya ƙara gyara tsayuwa, hannunsa guda ɗaya na cikin aljihun baƙin wandon da ke jikinsa. Ɗaya hannun kuma yana riƙe da karan sigari. Nan ya dinka bin fuskar kowa da kallo. Kai tsaye fuskarsa ba ta bayyana fara'a ko sakewa. Ya haɗe rai ya cakuɗa fuska kamar an aiko mai da mala'ikan mutuwa. Dadi ya kalli Baffa Kabiru cikin mamaki, shi ma ya kalle shi kafin su mai da kallon su kan Abba wanda ya dace kai cikin takaici. Imran ya ƙara kausasa muryar shi yana faɗin, "Eh, da gaske nake yi, ba inda za mu je. Ba ma buƙatar zuwa ko ina, wannan shine gidanmu." Ya faɗa yana kai sigarin bakin shi ya zuƙa ya sake fesar da hayaƙinta cikin ƙwarewa. Yusuf ne ya miƙe da hanzari ya isa gare shi lokaci ɗaya yana faɗin, "Imu, Imu, ka saurare ni." Kallon sa ya ido cikin ido, ganin haka ya sa Yusuf ya ce, "Ka koma ɗakinka, wannan ba maganar ka bace, maganar Abba ne da ƴan uwansa, ko mu da muke gaba da kai bai dace mu ce wani abu ba, so ka koma cikin ɗakinka dan Allah." Yana maganar ne Imran na mai kallon tara saura kwata. Gira ɗaya ya ɗaga mai cikin salon rainin wayo kafin ya ce, "Oh really? Sai yanzu ne su suka san shi ɗan uwansu ne? Me yasa lokacin da yake buƙatar taimakon su suka juya mai baya? Me yasa a lokacin ba su nuna ma duniya su ɗin ahalinsa ba ne? Suka yasar da shi, suka ƙyale shi, suka rinka aibata shi da ƙaddarar da ba shi ya ɗora ma kanshi ba. Wani ƙoƙari ko himma suka yi wajen sauya wannan al'amarin?" Ya faɗa cikin tsawa, ransa ya fara ɓaci, idanuwansa sun sauya launi, tuni jijiyoyin kansa suka miƙe raɗau suna harbawa. Gaba ɗaya kowa shi ya zuba ido yana kallon sa yana sauraron sa. Dadi ya sunkuyar da kansa a ransa yana faɗin an zo wajen da yake ta gudu. Tuntuni Baffa Kabiru kuwa mamakin rashin kunya irin ta Imran kaɗai yake, matan kuwa kowa sai mamaki. Mami Asma'u kuwa ba wai ta kasa magana ba ne, mamakin al'amarin ne ya ishe ta. Abba take kallo tana ayyana abubuwa da dama, ganin yadda ya zauna yi shiru yaron sa na ɗiban albarka ya kasa magana. Yusuf da ya san Imran in ransa ya ɓaci zai iya faɗar komai yasa ya riƙe shi gam yana faɗin, "Is okay, mu je ciki dan Allah Imran." Ƙwace jikinsa Imran yayi yana faɗin, "Wallahi ba inda zan je, ai da farko ban ce komai ba saboda ba a zo gaɓar da zan yi magana ba, yanzu ne lokacin da zan ce wani abu, daman tuni ina jiran wannan ranar da wani daga cikinsu zai zo ya ce mu mu koma gida, to ba za mu koma ba. Na ji daɗin da kuka zo kuka ga Abba ya warke ya samu lafiya, yanzu kun tabbatar da ko da ku ko ba ku za mu iya rayuwa. Kun tabbatar da abbanmu ba mahaukaci ba ne, kaddara ce ta faɗa mai, kuma cin jarrabawa da ɗaukan kaddara duk na Allah ne. Wane ne a cikin ku zai iya jure ɗaukan girman raunin da muka ɗauka? Abba ya rasa Anni, mata take gare shi, uwar 'ya'yansa ta rasu, ko gawarta bai gani ba, ya rasa 'ya'yansa uku a lokaci ɗaya. A cikin ku waye zai iya ɗaukan girman wannan raunin? Waye zai iya tsayuwa da ƙafafunsa in wannan jarrabawa ta faɗa mai? Masu cewa Abba ya ƙi yarda da ƙaddara, su in haka ta faru da su za su iya ɗauka? Masu cewa Abba ya zama mahaukaci, su in haka ya faru da su waye sani ko za su kashe kansu ne? Masu ce mana mu ma ba mu da amfani muna ƙara raunana Abba, su ɗin sun manta mu ma uwa muka rasa da ginshiƙin alhali har guda uku. Sun manta mu ma muna son su, ko sun manta mu ma muna da zuciya da ƙwanji, in muka rasa namu mu nuna. Ko shikenan mu ba mutane ba ne, dabbobi ne da za mu yi wannan babban rashi kuma mu dawo muna dariya lokaci ɗaya. Me yasa ba ku ja mu a jiki kun lallashe mu ba? Me yasa ba ku nuna mana gata da soyayya ba? Me yasa ba ku riƙa nuna mana amfanin haƙuri ta lallashi da nasiha da ban baki ba? Wallahi har yau har gobe ina jin ƙunar kalmar mahaukaci da wannan mutumin ya kira Abba da shi. Ina jin zafin da yakan kusa ƙona ƙirjina in na tuna na yi ma Dada uzuri ya fi sau 70, saboda raunin tsufanta ya bayyana, kuma kamar yadda muke da rauni haka take da shi. Ita ma tana neman mai tallafa mata ne. In na yi ma Baffa Mustapha uzuri bai wuce uzurin ya kasance mai sanyin hali kamar Abba ba, kuma bai taɓa aibata mu ba saboda ƙaddarar da ta faɗa mana, sai dai ina ganin laifinsa.
Na hana shi zagin abbanmu da kiran shi mahaukaci. Laifinsa na ƙin gaya masa gaskiya kan abin da yake aikatawa, abin da bai taɓa tunanin yaya mu ƴaƴansa za mu ji a cikin ƙirjinmu ba. Ko ka manta cewa yadda ƴaƴanka suke a wajenka haka na kowa suke? Ka taɓa tunanin yaya nauyin maganarka za ta ƙuntata mana? Ka taɓa tunanin yaya ƴaƴan ɗan uwanka za su iya jurar wannan tozartin naka? Baka taɓa tunani ba, shi yasa kake komai naka kanka tsaye. Shine yau zaka zo ka ce Abba ya bi ka ka kai wa Dada shi saboda ta ce ka dawo mata da shi ko? To ba inda Abba zai je, gari na wayewa kowa ya watsa ya kama gaban shi. Nan ne gidanmu yanzu, duk wanda ke son ganin mu sai dai ya tako ya zo kamar yadda kuma kuka zo. Ya ƙara shi faɗa yana sauke numfarfashi cikin zuciya, idanuwansa sun kaɗa sun sauya kala har sun cika da ƙwalla saboda tuna abin da ya faru baya. Gaba ɗaya falon kowa jikinsa yayi sanyi, masu saurin kuka irin su Munari har ta fara, Intisar na lallashinta, ita ma ƙwallar take ganin yadda duk kafiyar zuciya irin ta ya Imu yau rauninsa ya bayyana. Su kansu su Sadam jikinsu yayi sanyi, ba su da sani kan abin da ya faru lokacin, amma in dai haka ne tabbas ba a kyauta musu ba, kuma suna da ikon su ce wani abu a wannan gabar. Babba Kabiru ransa ya ɓaci saboda ƙarara Imran ya ambaci sunan shi, ya nuna da shi yake. Cikin ɓacin rai ya miƙe yana kallon Abba lokaci ɗaya yana faɗin, malami, a gaban idonka kana ji kana gani ɗan da ka haifa yana neman cin zarafi na, ka kasa cewa komai. Ya faɗa cikin mamaki yana kallon Abba. Kafin Abba ya yi magana Dadi ya riga shi cikin kwantar da kai ya ce, barista, maganar gaskiya Imran gaskiya ya faɗa. Damar ranar da nake ta tsoron zuwanta kenan, ranar da wani daga cikin ƴaƴa yaya malami za su tuhume mu da laifi da kuskuren gudunmawar mu wajen nesanta kansa da yayi da mu. Ina ta jin tsoron wannan ranar. Kada ka manta ko zuwan mu doku na ƙarshe kiran Dare kenan. Ta faɗa ta ƙara faɗa, laifinmu ne ya Kabiru, kai ma kuma ka sani. Ya faɗa cikin wani yanayi. Umma ta jinjina kai bata yi magana ba, sanin duk abubuwan da suka faru Babba Kabiru yana da kaso mai tsoka kan faruwar komai, ba ɗaukan abu da mahimmanci in dai bai shafi matarsa da 'ya'yansa ba. Ba za ta ce da ya komi ba saboda ba huruminta ba ne. Bata taɓa magana kan lamarin su Daɗi ba in dai ba shi ya ce ta ce wani abu ba. Mami Asma'u da mamakin kalaman Imran suka daskarar da ita, ta kasa wani motsi. Ta fa san gaskiya ne saboda ai da ita ake komai da gudunmawarta a lokacin tana gaya mai bai kamata ya zauna yayi ta wahala da Abban ba, ai ba yaro ba ne kuma bai da ilimin sanin mutuwa ce da zai zauna yana wani abu kamar mara hankali. Tana nuna mai ai da gangan ne saboda su ya riƙa hana su harkokin gaban su da ire-iren wasu maganganu a lokacin koma me ya faru da saka hannunta, amma da yake ita mace ce mai son kanta bata iya ganin hakan ba, sai take ganin kawai ana neman cin zarafin su ne. Mikewa ta yi tana tafa hannu cikin mamaki kafin ta ce, au har da kai baban Bashir, yau da bakinka kake buɗe baki kana faɗin Abban Sajida bai kyauta ba, shike da laifi, kai ka cire kanka kenan. To tunda shike da alhakin komai, me yasa a lokacin da ka fahimci haka kai baka yi ƙoƙarin gyara komai ba, tunda kai ka fahimci shi ya ɓata komai? Ta faɗa tana kallon sa, bai yi ƙauran baki ba ya ce, kin ji sanda nace shi kaɗai ke da laifi barista Asma'u? Cewa na yi dukkan mu mun yi laifi. Ya sani na sani, kowa ma ya sani, tunda Dada gaban duka ƴaƴanmu ta faɗi haka. Mami Asma'u ta ɗaga mai hannu cikin fusata tana faɗin, bana son jin komai Mustapha, ai ka riga ka gama maganarka. Abban Sajida, ka ga abin da nake faɗa maka ko? Ai daman na faɗa maka ku ne kuka damu da shi, shi kam bai damu da ku ba. Yana nan yana rayuwarsa, kana gani har da ɗan shaye-shaye ma ya samu cikin ƴaƴansa, baya buƙatar kowa. Ka taso mu tafi Abuja, ba za ta mana nisa ba, ba yadda za a yi zan zauna ina ji ina gani ana tozarta ka ba. Ta faɗa tana isa gare shi lokaci ɗaya ta kamo hannun shi da ke tsaye. Ya kasa magana saboda bai da ta cewa, shi kan shi ai ya san bai kyauta ba, to shi ma selfish ba zai bar shi ya yi ɗaukan haka ba, da kuma ego irin nashi daman daga shi har matar shi duk ɗaya suke. Maimakon ya nuna mata hakan da ta ce bai dace ba, sai ya kaɗa kai yana faɗin, yes, haka ne abin da ta faɗa. Daman duk abin da nake yi saboda Dada ne, tunda kuma shi ma malamin ya nuna yana bayan maganar ɗansa, ba ni da ta cewa. Ma'u mu je. Ya faɗa suna ƙoƙarin barin falon, kowa ya bi su da kallo baki sake. Abba dai na zaune duƙe da kai bai ce komai ba har wannan lokacin. Dadi ne ya miƙe yana faɗin, haba barista, ya zaka biyo mata? Ita fa mace ce, ya kamata ka zauna mu fahimci juna. Ko juyawa ba su yi ba suna shirin barin falon, Imran ya saki wata dariyar basawa cikin kaushin muryarsa ya ce, ka ƙyale su su tafi baffa.
Daman ai ba komai ya kawo su ba sai son kai irin nasu, abinda kuma suka zo domin shi sun gama ba nasara, Abba ba zai je ko ina ba. Kalamansa yasa gaba ɗayan su juyowa, kowa sai da ya jinjina maganar. Umma ta kaɗa kai a ranta tana faɗin yau an samu mai daidai da Asma'u. Sa'id da Saddam suka kalli juna, haka ma matansu suna ayyana tabbas tsaurin idanuwan Imran sun wuce tunaninsu. Mami Asma'u ce ta nuna kansu tana faɗin mu ne kake kira masu son kanmu, lalle shaye-shayenka yayi maka rana tunda har ka kira mu masu son kai kuma kake tunanin Dada ta tako kafarta ta biyo ku, lalle ƙwayarka bata faɗa maka daidai ba, mara kunya. Imran ya cakuɗa fuska yana kallanta ido cikin ido, tabar sai ya zuƙa hayakin ya sake shi ta hancinsa har ta kunne, cikin kallon sama da ƙasa ya ce ni kin ji sanda na ce Dada ta zo nan? Ai ni ina girmama Dada, ko ba komai Dada ta nuna rauninta kan abin da ya same mu. Ni fa da ku nake ba da Dada ba. Kada kuma ki ƙara kira na mara kunya, ba ke kika haife ni ba. Maganar ƙwaya kuma in ma na sha ai ba da kuɗin lauyoyi na siya ba ko? Kowa ido ya zaro da jin kalamansa. Yusuf ya dafe kansa cikin takaici. Mami Asma'u ta muzanta ta kalli Baffa Kabiru wanda yake bin Imran da kallo, yana tunanin tsagerancin yaron zai saka ma ya iya zagin sa, kila ma har malamin ya gagare su tun daga shi ya kasa magana. Yana neman hana ta magana ta ƙwace hannunta ta fara taku zuwa gaban Imran tana nuna kanta lokaci ɗaya tana faɗin ni kake faɗa ma wannan magana, ka san wace ce ni? Irin kallon sama da ƙasa na rainin nan yayi mata cikin gadararsa ya ce to ke ɗin wace ce? Ai bai ƙarasa ba ya ji tsawar Abba ta karaɗe falon cikin ɓacin rai ya ce kai Imran. Ya faɗa yana hutu mai zafi tun ɗazu ya kasa cewa komai saboda ya san tankwasa Imran ba abu ba ne mai sauƙi. Daman ya san tabbas sai haka ta faru, sai dai an kawo gabar da dole yayi magana. Yana da tabbacin da bai tare Imran ba ce mata zai yi ke ɗin ai ba uwata bace, zai iya zaginta. Duk maganarta yana da amsarta. Shi ya haifi Imran, ya fi kowa sanin baya da shayi ko tsoro. Ba Asma'u ba ko Baffa Kabiru zai iya kalla ya ce mai ai ba ubansa ba ne, ballantana ita. Imran ya wani kalli Abba ya karkace kafin ya ce Abba da ka koma ka zauna, na daɗe ina sauraron maganarka amma yau kan ba zan saurare ka ba. Yana faɗar haka ya juya wajen Mami Asma'u lokaci ɗaya ya saka hannunsa ya murje sauran tabar hannunsa da ta rage da wutar da komai ya saki sauranta a ƙasa. Hannunsa duka biyu yana maida cikin aljihun wandonsa yana faɗin kika ce me? Yauwa na tuna ban san ko wace ce ke ba ko? To ni ina ruwana da sanin ki tunda ke ba uwata ba. Abba ya ƙara daka mai tsawa yana faɗin wallahi in ka ƙara cewa tak a nan wajen sai na ci mutuncinka Imran. Ka ji na faɗa maka ko? Ya faɗa cikin kakkausan murya yana nuna shi da yatsa. Imran ya ɗago yana kallon Abba lokaci ɗaya yana wani cakuɗa fuska. Mami Asma'u ta yi wuƙi-wuƙi kamar mara gaskiya, dariya kowa ke kunshewa a ciki ganin yadda ta yi. Barista da Saddam suka kalli juna suna murmushi. Intisar kuwa sai da ta dara tana rufe bakinta a ranta tana gode ma ya Imu, yau ta ga mai maganin iskancin Mami Asma'u, saura diyar ta tsagera mara kunya. Hatta Umma abin yayi mata daɗi, kanta na ƙasa tana dariya ƙasa-ƙasa, wato maganin Mami Asma'u sai tsageru irin su Imran. Dadi na gefe bai ce tak a ransa ba, yana faɗin in bata kama girmanta ba ai yaron zai taya ta kamawa. Abba ya ƙarasa wajen su Baffa Kabiru yana faɗin ya Kabiru dan Allah ku yi haƙuri ku dawo, bai kamata ka ɗauki wannan abin da zafi ba. Wajena kuka zo ba wajen Imran ba, kuma Imran bai isa ya hana ni abin da na niyya ba, kuma bai isa ya raba jinin da ke tsakaninmu ba ya Kabiru. Baffa Kabiru ya kaɗa kai yana faɗin amma kana ji yana neman zagin mu ni da iyalina. Baka iya dakatar da shi ba. Abba ya ce ai na dakatar da shi baban Sajida, ku yi haƙuri. Kafin ma Baffa ya samu bakin magana ta tare shi da cewa ka tare shi lokacin da ya gama tozarta mu ba. Wannan gabar daɗi ne yayi magana yana faɗin yaya ya kamata ka dakatar da Asma'u kan saka baki cikin maganan nan. Ba huruminta ba ne, nan wajen fa akwai mutane kuma bata ji kowa ya tanka ba. Magana ce tsakanin mu iya mu nan manya, bai kamata matarka tana sako baki ba. Su Sa'id da ke gefe suka kada kai alamun gaskiya ne. Mami Asma'u ta bi daɗi da harara tana faɗin sai na yi shiru ana cin zarafin mijina ko? Ni Asma'u na san ciwon kaina, kan mijina da 'ya'yana zan iya yin komai domin su ne iyalaina a nan duniya. Dadi ya ce mun san wannan, kowa a nan ai 'ya'yan nasa da matarsa su ne iyalansa, kuma dan su ma muke fita nema, amma bai kamata kina tsallake inda ba huruminki ba.
Ta buɗe baki za ta yi magana, Baffa ya riƙe mata hannu, amma duk da haka sai da ta furta cikin ɓacin rai ta ce, amma shi tsageren yaron naku yake tsoma baki, sako shi jikwai cikin magana. Dadi zai yi magana, Abba ya hana shi ta hanyar tare shi yana faɗin, Mustapha, ba girman ka ba ne, ƙyale ta dan Allah. Yaya Kabiru, Asma'u, dan Allah ku yi haƙuri. Ku dawo ku zauna, ba domin kowa ba saboda girman Allah da kuma girman zumunci. Ya faɗa yana haɗe hannayensa alamun roƙo. Imran da ke tsaye ya ji haushi ya kama shi, ƙaramin tsaki ya ja kawai, bai ce komai ba. Jin haka yasa Baffa Kabiru ya kalli Mami Asma'u yana faɗin, mu je mu zauna. Za ta yi magana ya hana ta bayan ya girgiza mata kai, dole ta bi shi. Ya koma inda ya tashi ya zauna, ita ma haka sai harare-harare take yi tana waige-waige. Kowa yayi kamar bai ganta ba. Suna zama Abba ya koma ya zauna. Kafin yayi magana Baffa Kabiru ya riga shi da cewa, Malami, Imran shaye-shaye yake yi? Ya faɗa yana kallon Abba. Imran da ke gefe kamar ya ce eh, ko za a iya ɗaukan mataki ne, sai dai ba halin magana saboda Abba ya hana shi. Amma kallon ka fara cika ni da magana yake wa Abba. Ƙasa ƙasa Yusuf na gefensa, baya so ya bar wajen domin Imran ba zai damu da ya zubar da halin nashi ba. Abba ya ɗan murmusa kafin ya ce, Imran baya shaye-shaye yaya, taba kaɗai na san yana sha. Baffa Kabiru ya ce, taba kaɗai ita ce ka gani, amma da ganin yanayinsa ba zai rasa shan kayan maye ba. Allah ma ya kyauta baya shan giya. Ya faɗa yana kallon Imran ɗin da ya ji kamar ya ɗura ma Baffan a shari'a. Abba ya ce, eh, ba zan yi shaidansa ba, sai dai na fi kowa sanin Imran duk cikin ‘'ya'yana, shi kaɗai ne baya min ƙarya, yana faɗin gaskiya komai ɗacinta. Inda yana shan wani kayan maye, billahi azim, ka ji rantsuwar ɗan musulmai, sai na fara sani. Baffa Kabiru ya jinjina kai bai ƙara magana ba. Abba ya gyara zama yana faɗin, yanzu dai ya maganar zuwan mu Duku gobe? Ina so na je na ga Dada na roƙe ta gafara. Ya faɗa cikin wani yanayi. Baffa Kabiru ya ɗan cakuɗa fuska kafin ya ce, ai ni na gama magana ta. Gobe na ce daga nan mu isa Dukku, ba na so kowa ya faɗa ma Dada sai dai ta ganka kawai. Amma na ji yaronka ya ce ba za ka je ba. Ila ita Dadan kake so ta zo ta same ka. Abba ya girgiza kai yana faɗin, ban isa na ce haka ba yaya. Baffa Kabiru ya ce, ɗanka ya yanke maka hukunci kuma baka iya cewa komai ba. Imran da ransa ya gama ɓaci ya buɗi baki ya ce, ba hukunci ba ne. Haka ce za ta faru, ba inda za mu je. Abba ya miƙe yana faɗin, Imran, me na gaya maka? Imran cikin cakuɗa fuska ya yi magana yana faɗin, ka ce kada na sake magana. Abba ya ce, shine kuma saboda ka raina ne ka sake yi ɗin ko? Imran ya ce, amma Abba. Rufe min baki kafin raina ya ɓaci na tsinke ka da mari. Abba ya katse shi cikin fusata kafin ya ci gaba da faɗin, ina ruwanka da maganar mu? Kana sako baki cikin maganar manya. Yaya fa yayana ne, uba yake gare ka, ya isa da ni ubanka ba ma kai ba. Imran na ƙunƙuni a cikin ransa yana faɗin, tab, ni dai ba ubana ba ne wallahi. Kowa ya ga motsin bakinsa hatta Abba, sai dai bai bi ta kai ba kada ya matsa ya faɗa da ƙarfi kowa ya ji, kuma ya tabbata ba abu mai kyau zai faɗa ba. Cikin kaushin murya Abba ya nuna shi da yatsa yana faɗin, to kul na sake jin kayi magana a nan wajen, maganar tafiya Duku kuma da yardar Allah gobe za mu tafi dukkanmu, da ni da kai da Yusuf da Munari da matarsa. In ka ga dama ka biyo mu, in ka ga dama kada ka je. Ya faɗa cikin fushi. Imran ya buɗi baki ya ce, fine, ni tunda baka ce dole na je ba. Allah ya kiyaye hanya. Yana faɗar haka ya juya zai koma ɗakinsa. Abba ya riƙe baki cikin mamaki kafin ya ce, to na fasa wallahi, sai ka je. Imran ya juyo cikin mamaki yana faɗin, Abba? Ya ce, eh, sai ka je, umarni ne daga ni mahaifinka, in kuma ka sauya wani uban ne zan gani. Yana gama faɗar haka ya koma wajen zamansa ransa ya ɓace. Imran kamar zai yi magana ya ɗago ido kenan suka haɗa ido huɗu da Intisar. Kai ta girgiza mai tana langwaɓe kai alamun kada ya ce komai. Ba ta jin daɗin faɗan da Abba ke mai, yana sa ta jin wani iri. Shi kuma saboda ita ba zai iya cewa komai ba, idanuwanta suna da kaifi a gare shi, yasa ya juya kawai ya shige ɗakinsa ya banko ƙofa. Abba ya jinjina kai kawai bai ce komai ba, ya juya yana kallon Baffa Kabiru da Dadi yana faɗin, ku yi haƙuri da shi, haka yake, sai fatan Allah ya shirya mana. Amin kawai suka ce, ba wanda ya ƙara magana. Abba ne ya miƙe ya ce su Daɗi su tashi su shiga ɗakinsa sa tattauna a can. Sauran matan kuma Safiya ta kwashi gayya zuwa sashinta, Intisar da Munari da Hafsa suka tafi ɗakinta. Yusuf kuma ya yi masu Bashir jagora zuwa ɗakinsa na baya, shi kuma sai ya yanke shawarar kwana ɗakin Imran tunda yana da tabbacin ko giyar wake ya sha ba zai tura wani ɗakin Imran ba. Sashensa ya koma ya iske Safiya ta ba ma kowa wajen kwanciya. Bedroom ɗinta ta sauƙi sa Anisa, ɗayan kuma ta sauƙi Umma da Mami Asma'u wacce ke ta wani shan ƙamshi.
Umma dai sai dariya a cikin ranta. Shan kamshin me ke da yaro ya gama tsage miki gaskiyarsa. Imran na kwance yana fama da nauyin umarnin Abba, ba shi kuma da yadda zai ya tsallake maganarsa. Sai Mami Asma'u da yake tunanin sai ya yi mata kyakkyawan zuwan da za ta gane waye shi, za ta kiyaye shi. Ɗauka take ita wata ce, shi ko baffan mijin nata ba ganin sa yake da wata kima ba, ballantana ita karan kaɗa miya. Ya ja tsaki ya fi sau ba adadi shi kaɗai kafin ya ji shigowar Yusuf. Ɗago kai yayi ya ga waye zai shigo mai ɗaki, sai ya ga Yusuf da kayan baccinsa da blanket da Safiya ta kawo mai. Kallon irin lafiya ya bi shi da shi. Shi kuma Yusuf yana ganin irin kallon yayi fuska, ya ajiye bargonsa ya shiga toilet ya sauya kaya, ya fito ya isa gaban madubi ya fesa turaren Imu, ya zo gefensa ya kwanta yana faɗin wash, na gaji. Kallon mamaki Imran ya bi shi da shi kafin ya miƙe zaune yana faɗin me haka, ina ɗakin matarka? Yusuf na kwance ya ce da baƙi a ciki, ko cikin su kake so na shiga na kwanta? Ƙaramin tsaki Imran ya ja kafin ya tashi ya haye saman kujerar da ke bedroom ɗin, ko magana bai ƙara ba. Yusuf yayi dariya ya ƙara ware ƙafa da jiki yana faɗin yauwa zan sakata na wala wallahi. Ya faɗa yana satar kallon Imu da ya ji kamar ya fitar da Yusuf daga ɗakin. Shi baya kwana da wani akan gado, takura yake. Bai ce komai ba, Yusuf na kallon shi yana dariya ƙasa-ƙasa. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya dare gari ya waye mutanen gari ku bar zagina.